Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa ne mai kishi ne shi.
Yawa. Kai.
Mai girma ɗan ƙasa, a yanzu an samu sabon gwamna a Zamfara, Matawallen Maradun. Ko akwai wani aiki da ya soma yi yanzu wanda za a gani a yaba a garin?
To, Matawallen Maradun ya wuce duk yadda kake tunani. A iya kwanakin da Matawallen Maradun ya yi yanzu yana mulki, ina tabbatar maka da cewa ko yanzu ya sauka, to ya aje record ɗin da ba kowane gwamna ne da ya yi gwamna yake da wannan record ba. Saboda Matawallen Maradun ya tada hazo, ya turnike ko ina, ya shiga ko ina, har inda ba Zamfara ba zaka ji ana maganar Matawallen Maradun. A alal haƙiƙanin gaskiya, ba propaganda ta siyasa ba, ba kuma yabo don wani dalili ba, Matawallen Maradun na ce maka ma babu gwamna da yake motsi a arewa a yanzu dai kamar shi, na yi daidai. Domin mu idanu ne da mu, kamar yadda na gaya ma, ido na 75. Amma na tabbatar muku da cewa Matawallen Maradun yana yi, kuma ko yanzu ya sauka iya abin da ya shafe tarihin wa'insu, to balle ma ba zai saukan ba, ƙarawa ma zai yi. Yawwa ke.
Mai girma ɗan ƙasa.
Na'am.
Yaya mu'amalarsa da jama'ar da yake mulka?
To, mu'amalar Matawalle, Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, da sauran mutane ba wai iya Zamfara ba ne kawai. Na farko dai dama mutum ne mai kirki, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai girmama mutane, mutum ne mai son talakawa das na ƙasa da shi kenan. Kuma duk yanda Bello Matawalle zai yi ya ƙirƙiri abubuwa wanda zai kawo ku samu aikin yi, to wallahi zai yi. A na biyu, duk mutumin da yake yin abin kirki a rayuwa, to ko makiyinsa zai dawo yana son sa. Kamar yadda in kai abin tsiya za a ƙika. Dan adam shi yake jawo kansa soyayya, shi yake jawo kansa ƙiyayya. An ce ruwa baya tsami banza. Don haka Matawallen Maradun a irin ayyukan da yake yi da irin gwagwarmayar da yake yi, to dole ne in gaya miki cewa yana zaune da mutane lafiya, kuma ba wai Zamfara ba, mutane daban-daban na wasu states suna kwaɗayinsa, suna ina ma mu a ce wannan shine gwamnan mu, dan na ji da kunne na. A kakki manta, mutum ne da yana shigowa da tsaro ya fara tuka rigarsa ya ajiye, ya bazama ya shiga dajin nan, shi ya fara yin wannan abu. Sannan na biyu ya samo nasara, shi ya fara sulhu da su. Sannan na uku, Matawallen Maradun ya dawo ya ce to Zamfaran kuma na sa a gaba, rayuwar al'umma, inganta rayuwarsu, ayyukan da za a yi na wanda za su kyautata Zamfara ta bunƙasa, ta girmama, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren makaranta, ɓangaren waye. Matawallen Maradun abinci da ake ba yaran makaranta, ya je wata makaranta ya je tar an dafa abincin, ya daka tsawa ya ce yaran kada su ci saboda abincin ba zai ci ba. Ya kirawo headmaster ya ce masa, ya aka ake dafa wannan abinci? Headmaster ya ba Matawallen Maradun ya ce ci, buɗe bakinka ka ci. Halabai ya kifa mai mari, ya ƙara kifa mai mari, ce ci, za ka cutar da 'ya'yan mutane, eh kai naka 'ya'yan za ka ba su wannan. To Matawallen Maradun abubuwan da yake yi gaskiya extraordinary ne. Wannan shine magana. Yawwa baba.
To, mai girma ɗan ƙasa, to da alama kana so ka ce ya zama jagorin gwamnonin duka ƙasar nan baki ɗaya.
A amsar da zan baka baba ita ce zakaran gwajin dafi ne, musamman da ya samu mataimaki shi ma matashi da youngest deputy gwamna a Najeriya, shine Mahadi Aliyu Gusau. A in ka gan shi ka san shi ma ba shi da wani buri a rayuwa, aikin kawai. Duk cikin su duk wanda ka kalla, kuma abin da ba ku sani ba, dukkan su masu arziki ne dama, babu wanda ya je takarar gwamna don ya sata. Haka shi ma deputy an san iyayensa, an san ya gaji arziki, suka zo suka haɗu da mai kishi da matashi mai ƙwazo suka haɗu. Me kuke tunanin Zamfara za ta zama kamun nan, kamun 2023? Allah sai an yi da gaske. Saboda haka mutane ne masu ƙwazo, kuma Matawallen Maradun da kansa yake zuwa in ya bada aiki, shi da kansa duk wani aiki da ko haƙa rijiya ya bayar sai ya je gurin ya ce nan ba ta yi ba, ku gyara nan. Gidajen gwamnatin Zamfara aka ba su a Abuja, daga kuɗin cizo har jemage ake samu a ciki. Amma Matawallen Maradun da kansa ya tashi ya tafi Abuja, sai da ya sati guda kullum da safe in ya zo ya zauna wajen leburori, za a zauna a ta hira ana aikin, ya ce kai ɗora can, buge min can, haka nan. Matawallen Maradun mutum ne, kuma gaskiyar magana ba ƙarya ba, ba ƙage ba. Idan na ce ina son Matawallen Maradun ko ba na son shi, na yi muku saboda gaskiyar magana mutum ne kuma ya yi aiki. Don haka dole ne mutum shi yake sayo wa kansa soyayya, kuma shi yake sayo wa kansa ƙiyayya. Matawallen Maradun ko maƙiyinsa ne kai, sai ka yarda cewa yana yin ƙoƙari, haka ne? Kuma in har ka yarda yana yin ƙoƙarin, to kuma sai ka so shi. Duk mutumin da yake son talakawa, mutanen mu kenan, to ina son shi. Saboda haka Matawallen Maradun ya cancanci yabo, kuma za mu raka shi da addu'a ya zama cewa abin da duk ya sa a gaba akan Zamfara Allah ya cika mishi. Don gaskiya Matawallen mutum ne. Amma baba, da Allah a daure, dan Allah dan Annabi baba, kai ritaya ko irin su Tahir I Tahir ne a samu.
A ɗora duk da shi.